الحمد لله والشكر على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huɗuban mu yau tana bayani ne game da tausayi da jinƙai tsakankanin musulmi da musulmi, game da abin da ya shafi ɓangaren wannan rayuwa wadda muke cikin, rayuwa ta tsada, rayuwa ta shiga ta jarabawa. Godiya ta tabbatar ma Allah, wannan da godiya dukkaninsa yana ga hannunsa. Lalle mulki gaba ɗaya yana ga Allah, alkhairi dukkaninsa suna ga hannayensa, al'amura suna dawowa zuwa ga Allah, wannan da ilimin Allah ya lalwanci kowane irin abu da tausayi. Na shaida na amince ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Allah ya kaɗaitu ta hanyar ɗaukaka da kuma bauta. Ubangiji abin kaɗaitawa ne ta hanyar girmamawa da ƙasaita da matsayi da kuma bauta. Na shaida na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine mahi tausayi cikin halittu, shine mahi kammalan mutane ga addini, shine mahi nasiha gare su ga ɗabi'u. Allah ya aiko shi cikin jama'a don ya zamo rahama, ya zamo tausayi ga al'umma. Allah ka dada tsira da aminci da albarka akan wannan bawa, kuma ka dada tsira da aminci ga iyalansa da sahabbansa ma'abuta matsayi maɗaukaka, masu ayyuka mai ban sha'awa. Rahaman nan ta tabbata gare mu, kuma ya Allah, kai ne mai girman rahama, kai ne mai gafara. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu sani, ya ku taron musulmai, akan saɓanin da muke ciki na yare, da saɓanin da muke na jinsi, da saɓanin da muke na cikin garuruwa, da saɓanin da muke ciki na rayuwa, a cikin wata buƙata mai girma wadda muke ciki na tausayi tsakankaninmu, ko da ba yarenmu guda ba, mu tausaya mu sashen mu da sashe, kada mu sa tsanani a halin da muke ciki. Mu zamo cikin mutanen da suke da tausayi, zukatanmu su zama masu jinƙai, masu rahama. Mu sani Allah ya siffanta masu imani cewa lallai su ne masu tausaya ma bayansa. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wannan cikin Alkur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misali za a ga muminai akan watan sonsu da tausansu da jinƙansu tsakankaninsu, kamar misali jiki ne wanda idan gaba guda ta kamu da ciwo, sauran jiki zai kamu da rashin kwana da masassara. Wannan shine halin da Annabi ya rayu a kansa sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari. Allah yana cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Lalle waɗannan da a tare da Annabi Muhammadu su ne sahabbansa, suna tsanantawa ga kafirai, amma akwai tausayi da jinƙai tsakankaninsu. Ku sani ya ku bayin Allah, mu zama masu tausayi da jinƙai tsakankaninmu. Wannan yana daga cikin mafi girman abin da ke jawo rahama Allah a nan duniya da kuma lahira. Domin ya tabbata cikin hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa, manzo Allah yana cewa lalle masu tausayi a nan duniya, Ubangiji mai rahama zai tausaya musu. Ku tausaya ma waɗanda suke ga ƙasa, Ubangijin da yake sama shi ko ya tausaya muku. Ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle wanda duk bai tausaya ma mutane, Allah ba zai tausaya masa ba. Ya tabbata a cikin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi tausayi sai Allah ya muku tausayi, ku zanka yahewa ga laifukan da aka yi muku sai Allah ya gafarta muku. Ku sani hatta da dabba, idan kai mata tausayi wajen yanka ko ka tausaya mata wajen abin da za a kashe ta a kansa, lalle Allah zai tausaya maka. To ta yaya idan ma mutum ya tausaya ma mutum, to har in aka yi dace mutumin nan da ka tausaya ma mutum na mai imani, ba karamar lada ba ce. Kuna labarin iyayenmu a da, an zo za a yanke rago ko kaza ko kuti-kuti ko wani abu wanda za a yankewa don a ci, za a ga an zo da buta da ruwa, sai a buɗe bakin abin a bulbula mai ruwa. Shi ruwan da zai sa ya san ruwan ajali ne, mutuwa da shi. Amma duk da haka nan sai a ɗan tausaya mai shi ɗatai ta ɗan danne ruwa kafin a yanke shi. Kuma ana samun yuƙa mai kaihi wadda ake wasawa a aza saboda a yanke makogaro da jijiyoyi, saboda gagirawa guda yana cikin tausaya ma dabba. To dabba ma a ce in ka tausaya mata, Allah na tausaya ma. Hadisi ya inganta, wani mutum ya ce, ya manzon Allah, ni ina tausayin dabba wajen yanke ta. Akwai wanda in ka bashi dabba shi yanke bai yanke, amma wani za ga an jera mai rago ya kai 50 duk yayi layya da su, ya gagire su, bai da kes. Ya ji bai ɗauko ya kama danne danne, bai san ma yanke rayuwa ba. To akwai wanda shi yanzu in ka bashi yuka shi yanke dabba, bai yanke dabba. Misa bai yanke dabba? Saboda tausayi gare shi. To.
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dabba ma idan ka tausaya mata wajen yanka, Allah zai tausaya maka. Tausaya ma dabba, in dai tabbas zaka yanke ta, to wajibi ne a samu abu mai kaihi wanda da an gagera mutum ba zai je wani radadi mai tsanani ba, kawai zai ji ya bakunci duniya, ya bakunci lahira. Ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya tausayi ko da tsuntsu ne, tsuntsu ya tausaya ma Allah madaukakin sarki zai tausaya masa. Abdullahi dan Umar ya gita ya ci wasu yara sun samu tsuntsaye suna ɗaure su, suna riƙe hika-hikansu, suna ja, suna jan gashinsu da ransu. Sai bi su da gudu, sai suka wace, sai ya buɗe waɗanda tsuntsaye ya rarraba su, ya sassake su. Tsuntsayen wasu ba su iya tahiya, wasu ba su iya hira, amma dai ya tausaya mun sun haka ma hanya. To bayan an wuce, sai zamo yaran su ba su tsaya ba, tserewa suka yi. Sai ke ce musu inda na gane su da na yi musu hukunci, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana awa dabba haka, ma'ana a riƙe dabba, a riƙe a kama ɗibar gashin ta tana da rai, ko a kama gwada abin halbi da ita, ko a kama tarko da ita da wani abu da sauransu wanda ake yi wanda za ta wahala. Ku diba lokacin da matan nan mazinaciya ta dawo da inda take, sai ta cimma kare bakin gulbi, bakin rijiya, yana jin kishirwa, saboda kishirwar da yake ci yana macin ƙasa, saboda kishirwar da yake ci bai da abinci. Sai wannan ɓoye Allah sai ta ɗebe ɗan kwalinta da takalmanta, sai ta kaɗa cikin wannan rijiya, ta kama jawowa, tana jawowa, tana matsa ruwan gaba ɗaya. Kare yana lasa abin, yana lasa, wani ya tuɗe, wani ya haɗe. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai Ubangiji ya aika ma wannan mata da mala'ika cewa a gaya mata laihin da tawa Allah, Allah ya gafarta mata sanadiyyar tashin yadda kare ruwa. Har wani sahabi ya ce manzon sallallahu alaihi wasallam hatta da kare, inna lana fil bahaimi ajra, dabbobi ma in mun ka shayar da su akwai lada. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma lallai kullu dhi kabidin raqabatin fiha ajrun, duk an ta danya wadda ake shayar da ita ko ake ciyar da ita, Allah na ba da lada. Wannan ya nuna cewa idan an tausaya ma dabba, Allah na tausaya ma mutum. Ku diba kawai da kare yake. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare ya sa baki ne cikin kwano, to ku wanke kwanon nan sau bakwai, ku wanke na takwas na bakwai ɗin nan ku sa ƙasa. Na ɗai a sa ƙasa, na ɗai, na biyu, na uku, har zuwa bakwai a wanke, saboda aibin kare. Malamai sun wada illar kare, yana daɗewa bai ci bai yi kashi ba, to sai kashin ya tattara gare, sai ya tsaya ga bakinsa, sai ya koma tsutsa. Wannan tsutsa ba a ganin ta, za ta faɗo cikin kwanon da ya sa bakinsa, in ta zazzalo tana da rashin lahiyar da take yaɗuwa ga al'umma idan mutane suka yi unhwani da wannan kwano da kare ya sa bakinsa. Kuma manzo suna sama ya ce kowane bawa ya aje kare a gidansa, in dai ba kare guda uku ba, ya aje kare a gidansa don jin daɗi ko don wadata, to Allah maɗaukakin sarki yana ɗiban lada ce, yankin lada misalin dutsen Uhudu, a ɗibi yankin lada tuli gaba ɗaya ƙwara gwada a tuzuwa gaban za, sanadiyya ya aje kare a cikin gidansa. Amma ku diba kare ne ta shayarsuwa, amma Allah ya yi godiya akan wannan kare, saboda mi? Saboda rayuwa ce. Ku sani ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle ƙananan mu yara masu imani su girmamar da waɗanda suke manyan su, kamar yadda tabbata cikin hadisi, bai tare da mu wanda duk bai tausin ƙananan mu sannan yake ganin girman manyan mu. Ya ku bayan Allah, ku sani yana daga cikin mafi girman ɗabi'u na ƙwarai, mafi kyawun halaye, mafi girman daraja, mahi ɗaukakan matsayi, a sanya mutum ya zama mai tausayi, a sanya mutum ya zama mai jinƙai, a sanya mutum mai tausaya ma jama'a. In ka tausayan abu ba karatun haya ya san uzuri ne, zai ce babu komi ɗoki. Kamar yadda aka samu wani kafiri ba musulmi ba ne, ɗan kasuwa ne, sai yake umurtar yara ne, idan kuka zo wajen wanda suke da hali ku amsa in sun baku, in ba su baku ba kuma ku tausaya musu, yana yawa idan muka haɗu da Allah, Allah ya tausaya mana. Bayan Allah ya masa rasuwa, kamar yadda cikin Sahihu Muslim, sai mala'iku suka zo ɗiban rayuwar wannan bawan Allah ba musulmi ba, sai suka cimma duk aiki na ƙwarai babu aikin da ya aikata illa tausaya ma mutane a kasuwancin da yake yi, yana ba da bashi, in ka to amsa kayan sai ya ɗoka, sai a rubuta, in aka rubuta komi ka kawo mai shi zai amsa, in ka bara tun waya to in ma baka ba suwa ba bai damuwa ka, ya ce yana yawa mu tausaya muku, Allah zai tausaya muna. Sai dai Allah ya yi kira ga mala'iku, wannan bawa namu ya tausaya ma bayan mu, kuma ku tausaya masa, ku yahi masa don na yahi masa. Wannan kun ga ya nuna Ubangiji burgewa yake so. Ya inganta cikin hadisi daga Abu Huraira daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallama ya sumbunci Hassan dan Ali. Wannan Hassan ibn Ali jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Fadima, manzo Allah ya sumbuntai. Tare da shi akwai wani sahabi da aka ce Aqra ibn Habis at-Tamimi yana zaune, sai ya ga manzo Allah ya sumbunci jikansa. Sai Aqra ibn Habis yana son yawa manzo Allah magana, sai ya ce manzo Allah ya bari sai ya sallame waɗannan jikoki nashi.
Manzo Allah ya ce bismillah, ina sauraren ka. Sai ce ya Rasulullah, inna li asharata min alwaladi, 'ya'ya 10 gare ni, ma qabbaltu minhum ahadan, ban taɓa sumbuntan guda daga cikin su ba. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle shi, sai ya ce eh, lalle duk wanda bai tausayi Allah bai tausaya masa. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle mutum mai daraja, mutum maɗaukaki, abin girmamawa, wanda ruhi ne yake samun karɓuwa a wajen Allah, ya samu matsayi, ya samu ɗaukaka, ya samu jinƙai, shine mutumin da yake tausayi wajen kasuwanci. Alhamdulillah, Allah ya sa gumi ya fara ragewa. Gumi ministan tsaro ya fara ragewa, mai haske wanda kana iya tuwo kuma yana da ƙarfi a yi sasahe, insha Allahu kana samu ne 2,800, wani wuri da 700, wani wuri har da 500, ya danganta inda ka tayi saye. Gwargwadon bawan da ke sau kaya don ya tausaya ma mutane ya samu riba ya kaɗan, gwargwadon ladar da Allah zai bashi a ranar tashin alƙiyama. Ya ku 'yan kasuwa, ya ku 'yan kasuwa, ya ku 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Ko wace rayuwa ta yi dibin bi ta gabatarsuwa don gobe, goben lahira, goben lahira. Ga wani babban mutum attajiri, an yi hira da shi, ya ce duk duniya babu abin da yake jin daɗinsa, bai jin daɗin komi saboda tsuha. Yana gaya ma ɗan jarida ɗan BBC, yake ce kallon nan, kaga wannan yadi da nisa? Ya ce eh. Ya ce wallahi da yamal in aka kera shi gaba ɗaya cikin jirgi, ni ɗaya aka ɗauko mashi, bai tsayawa jirgin, bai landin ko ina sai cikin gidana a ɗauko su abin ga tuli tuli a kawo a aje mini, kowa bai taɓa gani ba daga inda aka kero shi sai. Ya ce amma wallahi ka gani nan ban jin daɗin duniya. Ya ce da titi zuwa titi in ni diba babu wani aboki na wanda addare, duk abokaina sun mutu. Kullum ni kwanta kwana bai ɗauka ta, tunanin mutuwa ɗaya nake yi, tunanin kaza, tunanin kaza, tunanin kaza. Ba talaka ba ne, yana da hali, amma yanzu gashi yana nazarin cewa duniya gaba ɗaya ta ma isai, ya rasa ya zashi da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah, sallar la'asar, da aka kare sallah sai aka kai kawai ya miƙe tsaye, bai tsaya yi askar ba, ya takadda riqaban nas, ya kama tsallakan wuyan jama'a. Manzon Allah ya buɗe wannan kafada da kafada sai ya tsallaka, ya buɗe wannan kafada da wannan kafada sai ya tsallaka. Haka aka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fita masallaci, jim kaɗan kuma ba a daɗe ba sai aka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo a cikin masallaci. Sahabbai hankalinsu ya tashi, domin ba su taba ganin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da sallah ba, ɗaya daga cikin sallolin da ake yi na jam'i, sannan bai tsaya yi askar ba, bai tsaya yi ambaci Allah ba, kawai da ƙara sallah aka ga ya buɗe kafaɗu na sahabbai ya hita. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zakartu shibran indana, na tuna wani ya mutsatsen zinari a cikin gidana, irin kuɗi waɗanda ba su da wani amfani, ya mutsatsu ne, kamar a ce ketattun takardu na kuɗi, duk an samu salatu salatu ce to irin wannan tama na zinari shi ni tuna na gidana, sai ni tuna kada in mutu in bashi gidana, shi na ni tahi ni ɗauko ni ba da umarni a rarraba bayan Allah. Ta mazinari ha, wanda gaba ɗaya ba zinari na ainihin ba mai kalkalin mai tsadar, a'a ya mutsatse shine tiburu tama, ni tuna yana cikin gidana, shi na littahi ni yi umarni a mara da kismatihi, ni yi umarni a rarraba bayan Allah. Ga nan ka yi saving account, ka tara dukiya, ka tara dukiya, an rasa yadda ai, kuma ka ki taimaka ma addini, ka ki taimaka ma rayuwarka, ka ki taimaka ma kanka da kanka, ka tsirar da kanka daga musiba, ka kiya. Ga halin da ake ciki yanzu, wani na bamu labari ya ce mai kuɗi ne da Allah ya wa rasuwa, rasuwa aka zo sai suka zo wajen wani babban aminin baban suna gaisawa da shi, sai ce kai ku zauna, suka zauna, ya ce kun san wani abu? Suka ce ya ce babanku bai gina masallaci ba, babanku bai gina makaranta ba, babanku bai dasa icce ba, babanku kai koran da irin wagga da adda arwaye sai a bulbula ruwa, ko bayan ya mutu wani ya zuba ruwan ana kai masa lada, in an sha aka jike ciki da waɗannan ruwan za a kai lada, ko shi bai aikata. Ya ce to ni na san abin da babanku ya bari, in ba ku sani ba, babanku ya bar dukiya har ta tashi hankali, don haka ku da ya bari kowa zai ba da miliyan ɗari ɗari, a haɗa ko miliyan 1000 a gina mai masallaci, a gina mai makaranta, sannan a yi wasu abubuwa na aikin alkhairi, ku jagoranci waɗannan ayyukan, ba ni son ko sisi nan, kun san ni ma ba talaka ne. Babban wa cikin 'ya'yan shi ya ɗaga hannu ya ce baba ka yi hankuri, abin da zan haɗi ni ina faɗin ra'ayina ne, baba ya kamata da kai ne shi wa kai ne, bai wa kai ne ba, yanzu bayan Allah ya masa rasuwa muza mai mai, wallahi ni dai cikin dukiyata ban yadda a babu ba ko sisi ba a gina mai, shi ya kamata shi wa kai ne, billahi lazi haka wanda ya faɗi. Sai wani ɗan ɗan mai bi mai shi ma ɗaga hannunsa ya ce na goya ma yaya baya, wani ya ce na goya ma yaya, duk aka yi ittifaki an goya baya, baban bai wa kai ne ba, don haka su ba za su ɗibi dukiyarsu ba. Kaji shi ya yi wahalar samun dukiyar, amma ba za su ɗibi dukiyarsu ba Su sa sanadiyar mi? Sanadiyar ya mutu bai aikata aiki na alkhairi ba. Yanzu zai je ya amsa tambaya da ya kadaga ya tara dukiyar su ko suna nan suna sharholiya, duk abin da sun haga dama shi za a kai ma zunubi, domin shi yayi min shi ya tanadi wannan dukiya. Ya ku bayan Allah, mu sani wannan rayuwa rayuwa ce ta jarabawa. Ya ku shugabanni, ya ku mutane, ya ku al'umma, ku ji tsoron ubangijinku. Allah ya san riba, Allah ya san riba. Duk wanda ya samu riba ga kasuwanci, Allah ya sani. Duk wanda ya samu riba ga kasuwanci, Allah ya sani. In ka sai kaya, ka yi ƙoƙari ka tambayi malamai mi shari'a ta tanada, ya aka sai da kaza, ya aka sai. Shi na sa lokacin Khalifa Umar, idan ya zo kasuwa zai tambayi nawa kanwa. In ka ce kaza, sai ce maka ya farillolin arwalla, ya shika shikan musulunci, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake tsarki, duk sai ya bincika. Idan ya bincika ya gaba ka iya ba, sai ya samu lala ya zane kai ce ruhe, ka je ka fara neman ilimin sanin kanwa da sai su da halal ɗinsu da haramun kafin ka je ka nemi ilimin kuɗi. Ya ku bayan Allah, mu sani Allah maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya tausaya masa bayi ne, shi ma zai tausaya masa. Manzon Allah ya ce ku tausaya ma wanda yake ƙasa, ubangiji ya tausaya muku. Ya kuma abusa shagunoni, ku ji tsoron Allah. Da yawa za ka sai jikkan mage iyakar ta 800, amma ka zo ka lisa magin za ka ga kwara 100 ko kwara 200. Wani wuri sai kaga ana sai naira goma goma, wani wuri naira 20 20, wani wuri uku naira 20, wani wuri naira 5 5. Kuma duk wanda ya sai suwa ɗin zai samu. Amma sai kaga inda ya tsada, sai kaga Allah ya sa albarka, an yi ta ciniki ana ta saye, amma Allah sai ya ɗebe ma dukiyar daraja da albarka, sai ya zamo a kashe su a rasa inda aka kashe su. Ku bai da Allah ke jarabar 'yan kasuwanmu da ke shekara ta kewayo ta wuce babu gobara a cikin wata ɗaya daga cikin kasuwannin mu da suka yi shahara ko suka sani. Sati 6 ya ka wuce, kasuwar Kanawa da tsallaken yamma an samu shago bakwai, dukkaninsu sun ƙone gaba ɗaya akan wannan jarabawa. Ya ku bayan Allah, mu sani mumini mai ƙarfin imani shine wanda ke rarrabe zuciya ce da bidan lahira, da kusanta ce zuwa ga Allah, da tausayi ne zuwa ga bayi. In bayi suka so sayan abu, ya ga alamun bai da abin, sai haga ya tausaya. Da yawa za ka ga wani gaba ɗaya naira 5,000 yana sa ya hankali, amma sai haga ya haukace. Na ba ku labarin wani daidai junction ɗin rawun ɗin mai ruwa, ni gani yana taya farka farka, har na sha kwana, ni dawo ni tsaya, ni ce bawon Allah la ya ce malam la ya lau mi ka gane ni halan ga gane ni gile gile, wallahi yunwa ce. Ni ce to hayo in goya ka. Ni kakkamta aljihuna saboda na ta rage hanya ana ta maimain fafa lolo, sai ni kakkamta ni danne dai yan kadagayyar maka isa. Ni ce mai masa a sa mai kwara bakwai, sai ya kama kalla a dan tuha ta 10. Ni ce 10 ɗari ɗari wa? Ya ce a ba komai ya kama kalla bari a gani dai. Sai ni ce to a sa mai 10. An ka fara fiya wata guda uku, an ka sami abin ya ji dama, ya ce koshi, ya tashi ya girgije, ya ce Allah ya saka alheri malam. Sai an jima ya kama hanya. Ashe ta yadda yake shi ɗaya na surutu, ashe yunwa ce. Wani za ka ga 2,000 na sa ya hankali, 2,000 yana ya ceto shi. Na baku labarin wani da 10,000 da ya amshi albashi, ya ɗibi 10,000 ya ci da mutum 25 da 10,000. Shinkafa ya sayi kwano guda da rabi, ya sayi wake, ya ce sai take away naira 900 yake, ya sai jikafiya wata. Haka ya bi wani lungu, duk wanda ya gani ga shinkafa nan an dafa jalof, sannan gashi an dan azafiya wata, sai ya baka. Sai ayi addu'a Allah ma wani ke son ayi addu'a ba ta lafiya, bai yi da raba abin da ma Allah ya ba ta lafiya. Wani abu ya faru a cikin wani mutum da ya kamu da wani ciwo mai tsanani, ciwo na koda, rashin lafiya gaba ɗaya. An je duk inda ya kamata a je, an je ƙasashen waje, duk inda ya kamata a zagaya an zagaya, alhaji ya kasa jin dama. Allah ya ƙi ba alhaji lahiya. Sai alhaji ya ce to kun ga inda nake zuwa ƙasashen wajen ga in mutu ban sani ko za su yi mini addu'a ko za su yi mini sallah, kuma ga ni ina dukiya. A dawo gida. Aka ɗauko shatar jirgi aka maishe shi gida. Sai dai mutane na zuwa suna alhaji a jiki, ya ce wallahi da kun ka san ni ina da ciwon babu abin da ya canza. Ya da kun ka sani ina da ciwon babu abin da ya canza, amma yanzu babu komi, ku yi mini addu'a. Sai ga wani malami ya zo cikin malaman ziyara, yana zuwa sai ce alhaji babu lafiya? Ce eh, to bari in baka shawara, kuma in ka ɗau shawara ga ina kyauta zato Allah zai biya ma buƙata. Sai ce to wace shawara alhaji? Sai ce to shawara da nake baka, ka samu ka diba cikin unguwar ga da hake, wani gida na yahi kowa talauci, wani gida na yahi kowa rauni, ka burge Allah da wannan gidan, ka tsura ma Allah ido. Sai ya naɗa kwamiti cikin yaransa, ya ce a zagaya duk gidan da an ka cimma talauci ya bayyana ƙarara, a yi musu sha goma arziki, kuma ka a tausaya, duk abin da a dukiya ta in tana karewa a ba su, a roƙi Allah ya sa su ba su yi min addu'a Allah ka bani lafiya. Yara ne suna zagaya, suna zuwa bakin garkar wani, ko da suka sallama gidan suka ga talauci ya hito ga hili. Yaran sun hito ana ganin awazun su ya muce kamar waɗanda a direbobin tifa. Ah, sai ɗayan ce ina baba? Ce ai baba ya rasu.
To ku nawa na? Suka ce ai mu takwas. Ya ce to ku tsaya. An ka tai kasuwa, an ka so gumi, an ka so kayan ce wani, an ka so kayan wanki, an ka so komi, an ka aje kuɗi maƙudai, aka yi ta sawa, aka yi ta sawa cikin gida, aka yi ta sawa cikin gida, sai da an ka sa kaya gaba ɗai. Sai aka ce to wani bawan Allah ya ce a baku ga waɗannan kuma kuɗi ne miliyan 5 ne, ya ce a baku guje ku yi ƙoƙari ku zanka ci da uwayenku kuma ku yi mai addu'a. Ƙaramin yaro iyaka ce shekara 9 ya ɗaga hannaye, ashe shi wanda ke bada kayan yana nan laɓe bai wuce ba, yaron alhaji. Sai ya ɗaga hannaye, sai ya ɗaga hannu haka ya ce ya Ubangiji, wanga da ya faranta muna rayuwa, ya ba mu abin da muke so har ya ma wuce wuri saboda abin ya yi yawa, Allah abin da yake so ka yi mai don muna marayu. Sai yaro ya aje hannayensa, ashe bawan Allah yana nan tsaye. Kawai bawan Allah sai ya ce ko da ya tahi, alhajin da bai tashi ba yana kaiwa bakin kowa sai ya ga alhaji tsaye yana jiran masu ba da kayan su dawo. Alhajin da an je ƙasar waje kowane magani an yaƙi jin dama, sai ga alhaji tsaye. Shi alhajin na mamaki, shi ko mai ba da kayan gana mamaki. Sai ce Allah taimake ka. Sai ce shi me waru alhaji ya hanke naka? Da ce wallahi tallahi yanzu iyaka minti 20 ni ji kawai kamar an bugi zuciyata, ciwon nan na kansa da a cikin jikina an ɗauke shi, na waye gari ban jin komi. Sai ce minti 20, sai ce to daidai irin wannan lokaci ni ko da muka sa kaya wani yaro ya laɓe ya ɗaga hannayensa daidai irin wanga da ka faɗi da la'asar, ya ɗaga hannayensa ya ce ya Allah ka kuranye ma wanda ya kuranye muna wannan damuwa. Ya ce wala daidai wannan lokaci ni ko Allah ya kuranye muna. Wa sallu ila salati yarhamukumullah. Alladhi lahu alhamdu kullu wa lahu almulku kullu wa biyadihi alkhairu kullu wa ilayhi yurja'u al-amru kullu alladhi wasi'a kulla shay'in ilman wa rahmah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتفرد بالألوهية المتوحد في العظمة والكبرياء والمجد والربوبية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرحم البرية وأكملهم ديانة وأنسهم للخليفة وبعث للناس رحمة. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أولي المقامات العلية والفعل المليحة، وأنا معهم يا عظيم الرحمة والمغفرة. أما بعد، فيا عباد الله، إننا معشر أهل الإسلام على اختلاف ألواننا وأجناسنا وبلداتنا وأعمالنا في حاجات كبيرة إلى أن نترحم فيما بيننا كثيرا، وأن يرحم بعدنا بعدا شديدا، وأن نكون من الرحماء، وأن نكون قلوبنا مليحة بالرحمة، إذ هذا هو وصف أهل الإيمان. فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ترى المؤمنون في توادهم، ترى المؤمنين في تراحمهم وتوادهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضوا تضاعى له سائر جسد بالسهر والهماء. وهو الحال الذي كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم، كما أخبر بذلك ربنا سبحانه عليهم فقال: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ورحمتنا لبعد وتراحمنا فيما بيننا من أعظم ما نستجلب به رحمة الله لنا وبنا في الدنيا والآخرة، لما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله عز وجل. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: ارحموا ترحموا واغفروا يغفر الله لكم. بل حتى الحيوان إن رحمناه رحمنا الله، فكيف برحمة إنسان؟ بل كيف إن كان هذا الإنسان الذي رحمناه مؤمنا؟ وقد صح أن رجلا قال: يا رسول الله، إني لأرحم الشاة أن أذبحها، فقال: والشاة إن رحمتها رحمك الله. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من رحم ولو ذبيحة عصفور رحمه الله يوم القيامة.
ولما رحمت امرأة زانية كلبا كاد يقتله العطش بشربة ماء سقته بها رحمها الله سبحانه بأن غفر لها. إن صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بينما كلب يضيف بركية قد كان يقتله العطش إذ رأته بغي من بغايا بني إسرائيل فنزع دموقها فاستسقى له به فسقته إياه فغفر لها به. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا رأى كلبا يأكل الثرى من العطش، فأخذ الرجل خفه فجعل يغرف له به حتى أرواه، فشكر الله له فأدخله الله الجنة. بل وتبرأ النبي صلى الله عليه وسلم ممن لا يرحمون صغار المؤمنين ويوقرون كبارهم، فثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. عباد الله، إن الرحمة من أعظم خصال القلب وأجمل خلاله وأجل مزايا وأشرق سبحانه وأشرق سجايا، فقد تجعل المرء برق للألا من غيره. وصح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على حسن بن علي وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالسا، فقال الأقرع: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: من لا يرحم لا يرحم. عباد الله، والإنسان الجليل الطيب الموكر يتميز بقلبه وروحه، وبالروح والقلب يعيش ويشعر ويفعل ويتساهر ويترحم ويتلأف ويرفق ويلين ويعذب ويعشفق. أيها التجار، أيها التجار، أيها التجار، اتقوا الله تعالى وانتظروا ما قدموا لغد، واتقوا الله ولا تجعلوا البيع كمثل الربا. أيها السادات، قسم النق، قسم النق، اتقوا ربكم الذي خلقكم، ولا تنسوا أن لكل شيء حد ورقا. ارحموا من في الأرض يرحمكم الرحمن. وأين صواحب الدكاكين؟ اذكروا أمر الله تعالى واجعلوا الرخصة في بيوتكم وشراءكم بين الناس. أرمنا أن في ما في دكاكيكم بضاعة قديمة رخيصة، لكنكم جعلوها غالية غالية لسبب قول رئيس الدولة عن إنزال التعاون في شأن النفط، قاله الرئيس مباشرة، وأنكم جعلوا الأمة في الحياة الخيرية. أيها التجار، أيها التجار، أيها التجار، المسلم اعلم أن الله يراك ما في تكسب وما تتدبر الأفئدة. كل رحمنا رحمنا الرحمن. والمؤمن قوي الإيمان يتميز بقلب هين مرحك لين رئيف عطوف رقيق للضعيف والصغير والمسن والمرهس والمنكوم، ويتألم الحزين الوجيع. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبهديه سيد المرسلين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.